So don Allah mutanen jihar Zamfara, wannan gwamnatin za mu bi, mu bi su mu ce mun biwa, kuma su yi muna mi? A kullum ina faɗi duk inda na samu kaina in ina magana siyasa, ba ran da za a gyara siyasa sai ranar da aka fara kamfen da abin da an ka yi wanda ya wuce, ba abin da za a yi. Duk wanda zai zo ya ce maka ka zaɓe ni, in na ci zan maka kaza, wannan labari. A'a, ya gaya maka me yayi. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle an ba shi shekara 4, ba abin da yi, ba abin da yake iya nuna. An tambaye shi me yayi, wai ya ce duk gida ne ya na gidan kowa kusa. Malam, ba magana gida muka yi ba, magana gidanka ya gidan Dauda muka yi ba, da gidanka da na Dauda ba abin da za su yi mana. Ba su amfani talakawa, ku da a cikin su ku suka ba amfani. A'a, mun aza ka ce muna ka gina gida kaza ka sa talakawa. Mun aza ka ce ka gina gida kaza ka sa ma'aikatan gwamnati. Mun aza ka ce ka gina gida kaza ka sa 'yan gudun hijira. Amma baka ce mana gidanka ya gidan ba, to ina ruwanmu da gidan wani? Ai Bahaushe yana cewa dan guntun gatarin ka ya sari ka bani. Abin da kake da shi shi an naka, kai gida naka ne. A'a, gwamnati ta jihar Zamfara ce. Kuma muna so talakawa su gane wani abu, su dawo cikin hayyacinsu. Wallahi talakawa sun fi gwamnati ƙarfi. Gwamnati sai ta hau take da ƙarfi, amma kafin ta hau gwamnati talakawa sun yi ta ƙarfi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sallallahu alaihi wasallam. Jama'a na wannan jiha, na wannan gari, kuma da ƙaramar hukumar garin Tsafe, ina ma kowa sallama irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda kuka sani, ni ne ɗan uwanku, abokinku Huzaifa Aminu Makaranta, wanda ni ba baƙo ba ne a cikin harkar ta shafi gwagwarmaya da harkar ci gaba da kuma neman yadda za a yi wannan jiha tamu ta shiga cikin sauran jihohi tana gogayya. Na sani da yawa wasu sun daɗe ba su gan ni ba, ba su ji ni ba, musamman ta irin social media an ji ni shiru, ana tunanin lafiya ko ba lafiya ba. To alhamdulillahi, gaskiyar lamari lafiya ƙalau nake, kuma da yawa wasu sun neme ni su ji yaya ake ciki kuma ina nake kuma me yasa ni shiru, kuma duk mun tattauna wayannan matsalolin tare da su. A yanzu lokaci ya yi wanda dole za mu fito mu yi magana, saboda mun san akwai masu son su ji abin da za mu faɗa. Da yawa wasu mun yi magana da su ta waya, wasu sun same mu baka da baka mun yi magana domin su ji halin da ake ciki, musamman abin da ya shafi siyasa, musamman kuma ta gidan da nake siyasa, ma'ana ina nufin mai gidana Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace. A cikin jihar Zamfara abubuwa sun faru da dama wanda ba lokaci, amma insha Allahu cikin tattaunawa mu ta gaba wayannan abubuwa za mu tattauna su ɗaya bayan ɗaya. Amma dai wannan da take gaba ita ce halin da muka tsinci kanmu da halin da mai gidanmu Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ya tsinci kanshi game da hulɗa ta siyasa. Da yawa an ta cewa Honorable ya yi shiru, bai shigo ba, ba a ji shi ba, ko ba da gaske yake ba, ko ya sayar da kujera. Da mutane sun san halin da Honorable yake ciki, da ina ga sai sun aje kowane ɗan siyasa sun ɗauke shi. Saboda Honorable siyasa yake ta jama'a ba ta kanshi ba. Alal misali, zan ba da misali, a kowa ya sani ba abin da ya kai rayuwar mu gare mu. Da za a baka zaɓi da rayuwarka da rayuwar wani, wacce kake so ta ci gaba? Na san kowa zai ce rayuwar shi. To amma Honorable ƙadamin da ya taka na siyasa, so damuwar shi damuwar jama'a. Sabida da damuwar shi ad damuwar shi, to da tuni ya aje takarar ya huta. Saboda an taya shi da kuɗi, an taya shi da muƙamai, hatta da arzikin nan na jihar Zamfara da ake kashe mutane a kan shi, shine mineral resources. An taya mashi a bashi license ya je ya ta ginowa yana sayarwa ya azurta kanshi. Amma duka Honorable bai sa ya jaye ba. So an bi kowane hanyoyin da za a hana shi takara an kasa. Jama'a ku shaida ne, kuna ganin abin da yake faruwa. Yanzu ta kai ta kawo Honorable rayuwar shi ake nema. Kuma duk da an nemi rayuwar tashi, bai sa ya aje makaman yaƙin neman kujerar da yake nema ba. Saboda shi wannan kujerar al'umma take amfana, ba shi take amfana ba. Kowa ya sani, kowa ya ga abin da ya yi. To kuma da yawa za a yi tunani me yasa dole sai shi ake so ya bar takara. Ya kamata kowa ya tambayi kanshi. To dalilin guda ɗaya ne, shi yake amfanar jama'a. Kuma kakaf cikin 'yan takara masu neman wannan kujera ba wanda ya quality shi.
Inda an kai to ba wanda ya yi abin da ya yi, inda ake ba wanda ya kwatankwacin abin da zai, kuma muna da kyakkyawan yaƙini da dogaro ga Allah, Honorable zai yi abin da ya ɗara kowa akan wannan kujerar da izinin Allah. Kuma abin da suka yi sun riga sun yi, an nemi rayuwar shi ta hanyar bashi guba domin a illata shi, a kashe rayuwar shi, a kashe rayuwar al'ummar mabiyan shi, amma Allah ya yi su. Daga nan ya kamata a ce sun gane, su gano rai, mutuwa da rayuwa ba hannun wani take ba, hannun Allah take. Abin da suka tunanin in sun yi zai kashe shi, gashin bai mutu. Don haka da izinin Allah ba abin da zai fara. Kuma mu wannan abin da aka yi ya sauƙaƙe mana dukkan wata wahala. Campaign da za mu yi cikin kwana 6 nan da ya rage zaɓe sun sauƙaƙa mana. Ai dama in ana tunanin Honorable zai shigo, zai shigo, zai aiko, shine za a ga kowa ya zauna ana jiran sai ya shigo ya ja gaba. To yanzu mun san ba zai shigo ba, mu ne za mu tashi mu yi wannan aikin. Sannan kakaf al'ummar jihar Zamfara, ba wai yankin Gusau da Tsafe ba, ba wata local government inda ba a san Honorable Mai Palace, babu wannan local government. Wasu local government ma suna ji dama a ce su yake wakilta. So haka zalika al'ummar Gusau da Tsafe na Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace ne, kuma ko gobe shirye suke da su zaɓi Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace don sun ga abin da ya yi. Sannan in Allah ya so da cikin tattaunawa mu ta gaba za mu lissafa wayannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, irin abubuwan da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wanda ba wani mahaluki da ya hau wannan kujerar taɓa irin wayannan abubuwan. So me yasa dole sai shi? Shi ɗaya ɗan siyasa? Ai wasu sun yi wanka sun bi su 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 yi siyasa in suna da nasara. To sun san shi mai nasara ne, shi yasa dole ake so dole sai an jawo shi yayi, kuma ba zai yi ba. Yana nan takara. Mu mun kwammace mu Honorable ya yi takara ya faɗi, in Dauda ya ce mai chief security na Government House, ya yi muna sauƙi da akan ya bi wa'annan rubabbin mutane. Mi sun kai? Mi suke da shi wanda za su nuna ma jama'a? To don mi sai Honorable ya yi takara tare da su? To sun san yana da nasara, mutum ne mai nasibi. Kuma Honorable ita wannan kujera farawa ce, amma kujerar da Allah zai bashi Allah ɗaya sani. Sannan wannan hali da muka tsinci kanmu na hanyar bashi guba domin a illata rayuwar shi, mu wallahi sun taimake mu, dan duk wanda bai da nasara ba za a yi mashi haka ba. To su san wani abu da nake so in gaya musu, abu biyu. Shi faɗuwar Honorable zaɓe ita an nasarar mu. Wallahi mun yi nasara, saboda mutum ba ɗan kowa ba ya fara gwagwarmaya har ya kai wannan matsayin, wallahi radda ya faɗi ita a cikin nasara ta. In kuma mun kada su zaɓe, wannan ba nasara ba ce, galaba mun kai kansu. Mun yi galaba, Allah ya ba mu sa'a su, mun yi galaba a kansu. To me nasara, ina shi ina kashe wani, ina shi ina biyo hanyoyin da zai attacking wani? So muna kwantar ma al'ummar Gusau da Tsafe hankali, su kwantar da hankalinsu, kowa ya jira ranar zaɓe. Mu hito mu nuna wannan soyayyar da muke ma Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, mu hito mu nuna soyayyar da muke ma jam'iyyar PDP, mu hito mu nuna soyayyar da muke ma Wazirin Adamawa da Dr. Dauda Lawal Dare. Mu zaɓe su su kawo mana ci gaba. Shekara 4 ana gwamnatin kama karya, a yi gaba a dawo baya. A bari in takaita maka bayani, ita wannan gwamnati ba ta buƙatar kai mata ƙazahi. Ko da baka san sun yi abu ba, in ka faɗi ka ce sun yi, da ka bincika za ka tabbata an yi wannan abu. Ba buƙatar kai mata ƙazahi, saboda ba abin da an kai. Ko da an ka hau gwamnatin ba lissahin za a hauta. Therefore ba wani blueprint na ga yadda za a yi, ga inda ake, ga kuma inda za a ta. Duka babu wayannan tsare-tsare. Hauragiya ce kawai aka yi, trial and error. Abinda Bature ke ce ma trial and error. A gwada a ga in ya yiwu sai a ci gaba, in bai yiwu ba sai a fasa. Abinda gwamnati ka yi kenan. So don Allah mutanen jihar Zamfara, wannan gwamnatin za mu bi, mu bi su mu ce mun biwa, kuma su yi muna mi? A kullum ina faɗi duk inda na samu kaina in ina magana siyasa, ba ran da za a gyara siyasa sai ranar da aka fara kamfen da abin da an ka yi wanda ya wuce, ba abin da za a yi ba. Duk wanda zai zo ya ce maka ka zaɓe ni, in na ci zan maka kaza, wannan labari ne. A'a, ya gaya maka me yayi. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle an ba shi shekara 4, ba abin da yi, ba abin da yake iya nuna. An tambaye shi me yayi, wai ya ce duk gida ne ya na gidan kowa Gusau. Malam, ba magana gida muka yi ba, ba magana gidanka ya gidan Dauda muka yi ba, da gidanka da na Dauda ba abin da za su yi mana. Ba su amfanuwar talakawa, ku da a cikin su ku suka ba amfani. A'a, mun aza ka ce muna ka gina gida kaza ka sa talakawa. Mun aza ka ce ka gina gida kaza ka sa ma'aikatan gwamnati. Mun aza ka ce ka gina gida kaza ka sa 'yan gudun hijira. Amma baka ce mana gidanka ya gidan kowa, to ina ruwanmu da gidan wani? Ai Bahaushe yana cewa dan guntun gatarin ka ya sari ka bani. Abin da kake da shi shi an naka, kai gida naka ne. A'a, gwamnati ta jihar Zamfara ce. Kuma muna so talakawa su gane wani abu, su dawo cikin hayyacinsu.
Wallahi talakawa sun yi gwamnati ƙarfi. Gwamnati sai ta hau take da ƙarfi, amma kafin ta hau gwamnati talakawa sun yi ta ƙarfi. Mu talakawa mu ne gwamnati, mu muke iya aza gwamnati kuma mu cire ta. Don haka duk wata barazanar zaɓe da za a yi muna, wannan labari ne. Mu hito kwanmu da kwarkwatar mu, mu tsaya mu zaɓi abin da muke so, mu raka, mu tsare, mu raka har sai an gayi wani abin da mun ka zaɓa shi yayi nasara. Don haka ina so in kwantar ma al'ummar Gusau da Tsafe hankali. An ta jin honorable bai shigo, bai shigo ba. To an ce in ka ji shiru lahiya, to ita wagga shiru din ba lahiya ba ne. An shirya makirci, an shirya kulle-kulle, an shirya tuggu, amma fa sayakfikahum Allah. Allah ya yi ƙarfin su. Kuma kullum muna gaya musu wa makaru makar Allah wallahu khairul makirin. Duk makircin da za su shirya, wallahi al'azimu sai mun tsallake shi. Kuma mu taki ne suke zama muna. Manoma sun san me ake ce ma taki. Ba yadda za a yi ka yi shuka, Allah ya saukar da ruwa, ka kasa zuba mata taki, ka yi tunanin za ka tsinci abin ƙwarai, ba za ka girbi abin ƙwarai ba. To wannan abin da suke muna taki ne, nasara ce, kuma nasarar ta bayyana da izinin Allah ta'ala. Ko da honorable ko ba Mai Palace, za a yi zaɓe kuma Mai Palace zai ci zaɓe da izinin Allah ta'ala. Eh, ka san ita dama siyasa yadda take, kamar in ce maka gidan haya ne, sadda ka hita sannan wani zai shiga. Kamar mota haya ce, sadda an ka kai inda za ka sauka sannan wani zai tare ta ya hau. Waɗanda suka fita su a nasu tunani inda sun ka je shine mahita gare su, ƙila da tunanin za su samu wani abu. So ni kullum ina gaya ma duniya kuma ina gaya ma jama'a, ba don kaina nake siyasa ba, ba don in samu nake siyasa ba, don mahita ga al'ummar jihar Zamfara. Ni ina da hulɗoɗin, ina kasuwanci, Allah ya ruha mana asiri. To amma ina siyasa ne don neman mahita ga al'ummar jihar Zamfara, ba don abin da zan samu ba. Don haka sadda wasu sun ka hita, sannan cincirindon jama'a yau sahe yau wayar da na ansa ban san adadin ta ba. Da masu waɗanda sun ji halin da Kabiru, Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace yake ciki, sun kira su yi jaje, da masu jaddada mubaya'a su, da masu cewa su yanzu sun ka fara tafiya. Don haka shigar wani ko hitar wani ba zai rage mu da komi ba, kuma ba zai ƙare mu da komi ba. Duk da ita magana ta gaskiya ita ce, ɗan siyasa bai so ya rasa ko da mutum guda, kuma kullum yana so a ce ya ƙara samun jama'a. To amma shi baka iya ma kowa daidai, baka iya burge kowa, kuma shi honorable bai iya azurta kowa. To da yawa waɗanda ka hita cikin hulɗar Kabiru, abin da ka sa suka hita cikin hulɗar Mai Palace, tunanin zai masu arziki, bai masu arziki. Ni kuma ina gaya ma duniya, ko kai ne bai iya azurta balle ya azurta wani. Amma abin da mun ka tura shi ya yi shine ya gudanar da ya bayyanar da muradanmu da ƙorafe-ƙorafenmu gaban gwamnatin tarayya, gaban zauren majalisa, domin kawo mu al'umman wannan yanki namu maslaha. Kuma Allah ya sani honorable ya yi zama na gaba zan fara lissafo ire-iren waɗannan abubuwa da ya kawo na ci gaba. Zan taƙaita a nan in dakata domin ana nuna mana lokaci yayi. Ni ne dai ɗan uwanku ɗan gwagwarmaya Huzaifa Aminu Makaranta, kuma da insha Allah rabbi za mu ci gaba da kasancewa da ku daga nan har da za a ce muna an rantsar da Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace insha Allah. Wassalamu alaikum.